A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, barkamu da sake kasancewa tare da ku a wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Wannan YouTube channel na Gwani Mai Ismi TV wuri ne da muka saba yin bayani wanda insha Allah rabbi zai riƙa kawo abubuwa daban-daban na ƙaruwa waɗanda za su ilmantar su kuma ƙarar da kai ko su ƙarar da ke ta fannin abin da ya shafi magunguna, musamman fa'idoji da suka shafi itatuwa, sake-sake na itatuwan, tsirrai da kuma ainihin saiwoyi da kauciccika na ainihin su waɗannan itatuttukan da dai sauransu. Sannan kuma baya ga sirrin da yake banci fannin itatuwa da tsirrai da sauransu, akwai fannin da ya shafi ma iya cewa Alƙur'ani. Za mu duba wasu fa'idoji da sirri da yake ɗauke da su da kuma surorin da shi Alƙur'ani yake ɗauke da su da kuma ainihin ayoyin da Alƙur'ani yake ɗauke da su. Duka akwai fa'idoji daban-daban da insha Allahu rabbi za mu ci gaba da bayani game da su kamar yadda muka fara, ko in ce kamar yadda muke yi. To sannan baya ga nan kuma in Allah ya so da akwai fannin da ya shafi sunayen Allah, asma'illahil husna, waɗanda yake akwai sunayen Allah da fa'idojinsu game da al'amura daban-daban na rayuwa. Su ma insha Allahu rabbi za mu yi ƙoƙari mu riƙa fitar da wasu asma'i, ma'ana wasu sunaye, mu riƙa ainihin yin bayani game da fa'idojinsu da sauran wasu tasbihai, ma'ana azkar waɗanda za mu yi bayanin su, wanda insha Allahu rabbi inda aka ci gaba da kasancewa da wannan YouTube mai suna Gwani Mai Ismi TV, za a ƙaru da abubuwa daban-daban na fa'idoji. Sannan ba nan kaɗai wannan YouTube ya tsaya ba, har ta fannin da ya shafi ilimin muka, musamman ilimin tafiyar rana da wata, wato ilimin hisabi, ilimin falaki kenan. Za mu riƙa ƙoƙarin gabatar da bayanai sosai akan abubuwan da ya shafi rana da wata, tafiyar su da kuma sauran planet, ma'ana duniyoyi da muke da su, wato kawakibai kenan, da kuma zodiac, ma'ana burujai kenan, da sauran irin su mansions, wato munzuloli. Duka za mu yi magana akan dai abin da ya shafi ilimin astronomy, wato ilimin falaki. Sannan za mu taɓa fannin abin da ya shafi ilimin tanjim, wato astrology. Shi ma insha Allahu rabbi za mu riƙa bayani haka akai. Sai kuma fannin da ya shafi ilimin ramli da kuma fannin fassarar mafarki. Duka insha Allahu rabbi wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV zai riƙa kawo abubuwa daban-daban, kai har ma da fannin abin da ya shafi harshen Hausa, al'adar Bahaushe a ƙasar Hausa da sauran wasu al'amura da suka ƙunshi Bahaushe da al'adarsa da sauransu, duka za a riƙa gabatarwa. Saboda haka dai wannan YouTube channel ya ƙunshi abubuwa da daman gaske wanda insha Allahu rabbi zai riƙa zuwa ma masu saurare da kallo domin su ƙaru su amfana. Saboda haka ne ma muke jinjina da yabawa da al'umma da suke bibiye da mu a kodayaushe, musamman waɗanda suke fatan alkhairi, suke addu'a, suke godiya da irin fa'idoji da muke taimakawa da yanayin karatuttuka da muke yi, da kuma masu liking da masu subscribing. Duka muna gani, muna godiya sosai. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Da ma masu yi mana sharing, duka muna godiya, da masu yin liking, duka muna godiya sosai. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kuma idan kana so ko kina so duk sanda muka saki wani sirri muhimmi mai girma a sanar da kai ko a sanar da ke, to za a iya ƙoƙari a daure sai a yi subscribing. Ta hanyar hakan ne shi zai baka dama duk sanda muka saki wani sirri za a sanar da ke ko a sanar da ke, ko wani karatu mai matuƙar muhimmanci zai baka dama ko ya baki dama domin a sanar da kai ko a sanar da ke ta hanyar danna subscribing da kuma danna ƙararrawar sanarwa. In aka danna subscribing sannan aka danna ƙararrawar sanarwa, shi zai baka dama ko ya baki dama da zarar mun saki wani sirri ko wata fa'ida za a ainihin sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan lambar mu da muka saba yin bayani ta shafin mu na WhatsApp da kuma channel ɗinmu mai suna Taskar Gwani Mai Ismi da ke Telegram, lambar dai ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana wato +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar mu ta shafin mu na WhatsApp da kuma Telegram gabaki ɗaya.
Wacce a nan a shafinmu na Telegram, musamman channel na Taskar Gwani Mai Ismi, akwai wasu hotuna na tsirrai ko hatimai ko wasu ayoyi ko sunayen Allah da muka yi bayani, mukan yi ƙarin haske a wannan channel ɗin, ma'ana mukan sako hotunan su domin masu bibiya waɗanda suke so su aikata ko su ga yadda abubuwan suke, mukan sa domin mutane su ƙara fa'idantuwa da kuma amfana gaba ɗaya. To masha Allah, alhamdulillah. To a yau insha Allahu rabbi za mu kalli wata sura ce wacce za mu yi bayani akan fa'idojinta kaɗan daga ciki, domin surar sura ce mai girman gaske kuma tana da fa'idoji masu yawan gaske, sai dai mu ɗan tsakuri kaɗan daga ciki, zuwa gaba ma iya ɗorawa akan inda muka tsaya. Wannan sura ita ce sura ta farko a cikin Alƙur'ani, ma'ana Suratul Fatihatul Kitabi. Sura ce mai girman gaske, sura kamar yadda malamai suke bayani suka tabbatar cewar wannan sura girmanta ya kai inda ya kai sosai. Kuma idan ka kalli ita littattafai irin su Attaura, Linjila, Zabura da su sauransu, ma'ana Attaura, Linjila, Zabura gabaki ɗaya da sauran littattafai 104, Suhufi Ibrahim, Musa, duk dai wasu manyan littattafai da Allah ya saukar, manyan ilmummuka da suke cikin su, Allah ya dunkule su gabaki ɗaya ɗura a cikin Alƙur'ani. Su ko shi kuma Ƙur'ani sai Allah ya dunkule duk wani sirri da wani ilimi da wasu karatuttuka gabaki ɗaya Allah ya ɗura shi cikin Fatiha. Ita kuma Fatiha sai Allah ya dunkule duk wani sirri ya ɗura cikin Bismillah. Saboda haka sirrin Fatiha yana da girman gaske, kuma kamar kai bayani a baya akan sirrin Bismillah, to za mu yi magana kuma yau akan sirrin Fatiha, ma'ana wasu fa'idoji daga cikin sirrin Fatiha. Ita ce surar da ba ta da fa, kuma mun yi bayani a kwanaki wasu harfa guda bakwai da babu su a ainihin cikin ita Fatiha ɗin, da wasu sirrika da wasu ayyuka da addu'o'i da ake yi, musamman a lokacin da muka yi bayani akan sirrin Yasin da shauransu. To yau za mu kalli ita kanta Fatiha ɗin, surar da bata da fa, sannan mu kalli wasu fa'idoji da abubuwa da suke cikinta. Ita dai Fatiha ita ce sura ta ɗaya a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma sannan tana da ayoyi bakwai. Suratul Fatiha ba, Fatihatul Kitabi tana da ayoyi bakwai. Sannan kuma Fatiha tana da kalmomi guda 29. Sannan kuma Fatiha tana da harfa guda 139. Tana da harfa guda 139. Sannan idan aka tare adadinta, ma'ana aka narke adadin Fatihan gaba ɗaya aka bige a alƙalma na hisabi, zai baka adadin da take ɗauka shine adadi 10,143. 10,143 shine adadin da ainihin Fatiha take ɗauka. Tana farawa kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Ita ce Fatiha. To saboda haka za mu kalli wasu fa'idoji daga ciki waɗanda ita ainihin Fatiha ɗin ta ƙunsa, kuma surruka ne waɗanda suke mujarrabai insha Allahu rabbi, ga duk wanda Allah ya sa ya gwada ko ta gwada, za a samu mafita, za a sami nasara akan al'amura daban-daban da za mu yi magana a kai. To da farko dai ita Fatiha ana karanta ta ƙafa ainihin 40. Ana karanta Fatiha ƙafa 40 a tofa a cikin ruwa saboda a sha, musamman domin neman ƙarin samun lafiya. Ko da mutum yana kwance ne, in so samu ne an fi so a sami, in son samu ruwan Zamzam. In aka samu ruwan Zamzam sai a ainihin karanta Fatiha ƙafa 40, sai a ainihin tofa a ainihin wannan ruwan Zamzam ɗin, duk ƙafa ɗaya sai a tofa sai a sha. To ko da mutum yana da lafiya, idan yayi wannan ya sha zai ƙara masa lafiya. Idan ko mara lafiya ne yana kwance akan gadon asibiti, to in aka bashi ya sha, to insha Allahu rabbi ko da yana kwance akan gadon asibiti Allah zai bashi lafiya, zai sami sauƙi da izinin Allah. Sannan kuma har ila yau akan ainihin rubuta Fatiha ƙafa 40 a sa garin sanya uwar magunguna, sannan sai a ɗan matsa lemun tsami kaɗan a ciki, sai a ainihin sha a shafe ainihin jiki. To insha Allahu rabbi ko da mara lafiya ne shi ma wannan yana kwance, da izinin Allah za a sami sauƙi sosai. Ma'ana ita ma wannan in aka rubuta ta 40 ɗin aka ainihin sa garin sanya uwar magunguna, sannan aka ɗan matsa lemun tsami, shi kuma wannan rubutu ne, wancan tofawa ne, wannan rubutu ne.
To shi kuma yana nuna yana kawo sauƙi sosai dukkan tsanani da ake ciki na yanayin ciwo na rashin lafiya ba. Sannan idan kuma ana ainihin karanta Fatiha ƙafa 41 kafin ɓullowar alfijir, wato kafin sallar asubahi kenan, to Allah zai buɗe ma ƙofofin arziki, ma'ana za ka sami ci gaba. Wata fa'ida ce ta samun arziki da ɗaukaka da nasara a rayuwa muddin za ka lazumci karanta Fatiha ƙafa 40 kafin bullowar alfijir. To insha Allahu rabbi za a ga buɗi na ban mamaki da kuma ci gaba a rayuwa da nasara cikin yardar Allah. Sannan kuma wannan ita fa'idar ga mace mai ainihin ciki, wato mai juna biyu, za a sami sauƙi wajen haihuwa sosai da izinin Allah. Ana ainihin rubuta Fatiha amma harfanta a yayyanke, ma'ana in aka rubuta alifi daban, lamun daban, ha'un daban, mimun daban, dalin daban, lamun daban, lamun daban, sannan sai ha'un. Ma'ana dai alhamdulillahi har dai farkon Fatiha din har zuwa ƙarshen ta kowane harafin harafi ɗaya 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 a yayyanke ba a haɗa ba. Haka ake yayyanka ita ainihin Fatihar, ma'ana harfanta a yayyanke. Za a rubuta ƙafa 7 kullum. Amma ana so in so samu ne sai cikin ya tsufa. In cikin ya tsufa sannan ne sai a ainihin rubuta. Misali a ce cikin yana wata 7 haka, to sai a fara rubutawa, ko kuma ya kai wata 8 ko wata 9. To za a yi kullum wannan harfin a yayyanke ƙafa 7. Sannan kuma ana so a sa ainihin cikin, musamman idan aka wanke a cikin sabon ƙoƙo ake so a wanke. Ana so a ainihin wanke a cikin sabuwar ƙwarya ko wani ƙoƙo, sannan sai a zuba garin arraɓi. In aka zuba garin arraɓi sai a ainihin riƙa sha da ludayin miya. Da ludayin miya ake sha, ma'ana har a shanye wannan rubutun. Kuma kullum ana yi ne ƙafa 7 har kwana 7, sannan kuma harfa a yayyanke ake yin fatiyar. In aka gama rubutun sai a ainihin sa a garin arraɓi, sannan sai mace ta riƙa mai ciki ta riƙa sha da ludayin miya. To wannan insha Allahu rabbi, duk tsananin wahalar naƙuda da ake fama da shi ko kuma yanayi da akan ce aje tiyata da sauransu, to da izinin Allah mace za ta haihu lafiya, za ta sauka cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da an je wani lokaci ko an sha wahala ba ko kuma an yi ta fama haka da sauransu. Yana da ƙarfin gaske, wannan sirri ne mujarrabi. Sannan ga masu fama da ulcer wanda akan ce ma gyambon ciki, ana rubuta Fatiha ƙafa 99, sai a sami gwanda wacce bata nuna ba da dankalin turawa, sai a ainihin haɗa su a daka, wato a kirɓa su kenan. Dukkan su ɗanyu za a samu, dankalin turawa ɗanye sai gwanda ɗanya, sai a haɗa su a daka a kirɓa, sai a ainihin zuba ainihin ruwan rubutun Fatihar da aka rubuta ƙafa 99, sai a ainihin matse a tace. To idan aka tace sai a ainihin riƙa sha. Ana so a sha safe da yamma. To in Allah ya so ya yarda, in dai game da maganan ulcer ne, gyambon ciki, kafin wani lokaci da izinin Allah, Allah zai raba ka da ita ko zai raba ki da ita, za a samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan sirri shi ma mujarrabi ne sosai. Ko ta kai tsawon wani lokaci ne za a sami waraka daga ciwon ulcer insha Allahu rabbi. Sannan kuma har ila yau game da ciwon zuciya, ana samun ainihin ɓawon kankana da 'ya'yan kankanar da kuma 'ya'yan gwandar baƙaƙen nan, ma'ana waɗanda suke cikin gwandar bayan an ɓare ainihin gwandan akwai 'ya'ya baƙaƙe da suke ciki. To sai a ainihin haɗa su duka, sai a sami garin ɓaure da ganyen zaitun sai a dake su gabaki ɗaya. Sannan a sami rubutun Fatiha, ma'ana sai a rubuta Fatihar ƙafa 99, ma'ana 100 ba ɗaya ba. Kuma ita ma yadda ake yin ta, ita ma ɗin a yayyanke harfan yake, kamar yadda ake na naƙuda wanda muka yi bayani. To ita ma wannan harfan a yayyanke, ma'ana za a rubuta alifi daban, sai lamun daban, sai ha'un daban, sai mimun daban, sai dalin, sai lamun, lamun, ha'un, haka dai za a rubuta ta har dai zuwa ƙarshe fatiyan gabaki ɗaya harfa a yayyanke. Kuma za a yi ƙafa 99. To idan an yi so sai a wanke da ruwa ɗan kaɗan, kuma ana so a sa ruwan zamzam ne in so samu, ko ruwan sama ko ruwan zamzam, duk wanda aka samu ya yi. To shine sai a ainihin a zuba a cikin waɗannan mahaɗin, ma'ana wanda muka yi bayani irin su ɓawon kankana da 'ya'yan Kankanar gaba ɗaya da kuma 'ya'yan gwanda baƙaƙen nan, sai kuma garin ɓaure da ganyen zaitun, su ne wanda muka yi magana, sai a haɗa su duka a dake. To bayan an yi wannan rubutun an wanke da ruwa ɗan kaɗan, sai a zuba a ciki, sai ya bushe. Ana son garin maganin ya shanye rubutun ya bushe. Amma in so samu ne a bar shi a rana, shi yasa ana so a ɗan wanke da ruwan kaɗan, kar ya zamanto an sa a ruwan da yawa yadda zai zama ya caɓe da sauransu. Ɗan kaɗan sai a nemi su waɗannan mahaɗan da ɗan dama ba. To sai ya zama mai shi mai lalura ta ainihin ciwon zuciya, sai ya riƙa samu zuma mai kyau, zuma mai kyau za a samu. Sai a ainihin zuba a ciki a cakuɗa, ma'ana garin bayan ya shanye ruwan ba, sai a riƙa lasa. To in Allah ya so ya yarda, komin tsananin ciwon zuciya da izinin Allah za a sami mafita, za a warke. Ana lasa safe da yamma, ma'ana haka dai za a riƙa lasa ana sha. To da izinin Allah, Allah zai raba ka ko zai raba ki da lalurar ciwon zuciya ga wanda Allah ya jarabta da lalura ta ainihin ciwon zuciya cikin gaggawa da izinin Allah. Sannan kuma a har ila yau game da harbin kunama, misali idan lalura ko wata kaddara ko yanayi ya sa kunama ta harbi mutum ko ta harbe ki ko ta harbi wani, Allah kiyaye, sai a sami ruwa ɗan kaɗan, sannan sai ka samu ɗan gishiri kaɗan a ciki, sai ka sa ɗan gishiri kaɗan a ciki, sai ka karanta Fatiha ƙafa 7, sannan sai ka karanta ya salamu ya salamu ya salamu ya salamu ya salamu, sai ka karanta ƙafa 7, sai a tofa a ciki, sannan a baiwa wanda ainihin kunama ta harba, zai warke nan take da izinin Allah insha Allahu rabbi. Da an sha wannan rubutun, bayan an rubuta an karanta Fatiha ƙafa 7 an tofa, sannan kuma aka tofa ya salamu ya salamu ƙafa 7, sannan aka sa gishiri ɗan kaɗan, to insha Allahu rabbi da izinin Allah nan take zai samu sauƙi, ma'ana wannan dafin kunaman zai fita da izinin Allah, za a samu sauƙi. Wannan ma mujarrabi ne sosai da izinin Allah. Sannan kuma har ila yau akwai wata fa'ida da take cewa musamman game da samun ƙarfin namiji, ma'ana samun namiji ya amsa sunan shi namiji, musamman wajen saduwa da iyali, biya ma iyali buƙata da dai sauransu wurin kwanciya ta aure da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan aka rubuta Fatiha kafa 7, sannan sai aka rubuta Ayatul Kursiyu kafa 7, aka rubuta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kafa 100, sannan sai a rubuta wannazi'ati garkan, wannazi'ati garkan ita ma kafa 100, sannan sai a ainihin sami wato wani barkono da ake ce mishi tsiduhu, wasu kuma suna ce mishi ɗan minci, ɗan mitsi-mitsi ne, suna da yaji sosai, su suka fi daga cikin barkono, sun fi kowane barkono yaji sosai, ‘'yan ƙanana ne. Sai a sami guda 41 shi wannan barkonon, sai a sami saiwar hankufa, wani tsiro ne da ake ce masa saiwar hankufa. In aka samu saiwar hankufa, sai a ainihin samu wannan barkonon, sai kuma a samu namijin goro, sai a dake su, sai a dake. In aka daka namijin goron shi da ainihin wannan wato barkonon, za a haɗa su a dake ne, sai a sa ainihin saiwar ankufar ita ma, in aka samu sai a daddaka ta, a daddaka ta sosai, to sai a zuba cikin wannan rubutun. In aka zuba cikin wannan rubutun, sai a samu zuma mai kyau sai a sa a ciki, sannan sai mutum ya riƙa sha, ya riƙa sha, za a ɗan tace kaɗan. Insha Allahu rabbi za a iya ɗan sa ruwa da yawa, ya danganci, saboda in wani yana da lalurar ulcer wanda ba su son ko yaji kada ya abin nan, duk da dai ba wani yaji zai yi sosai ba in aka sa, tun daga zuma, sannan kuma ga namijin goro da sauransu. Saboda haka in aka sa aka ainihin wanke wannan rubutun, sai a zuba ainihin waɗannan mahaɗan gabaki ɗaya a ciki, sai a ɗan bar shi haka ya ɗan tsumu. Misali in kamar da daddare ne aka yi, sai a bar shi kamar da safe, sai a tace, to sai a sha. To in dai aka yi haka tsawon kwana 3 zuwa 7, to insha Allahu rabbi namiji zai ji lalle ya canza. Uwar gida za ta san cewar eh lalle yau mai gida kan ba yadda ta saba jin shi ba ne, ko kuma cewar ya amsa sunan shi na mai gida, domin zai burge uwar gida, zai amsa sunan shi na mai gida sosai, saboda zai samu cikakken ƙarfi da gamsuwa Da daɗewa sosai kafin yin ainihin inzali a kawo, don a samu damar gamsar da uwar gida yadda ya kamata, ko da ko mai mata biyu ne ko mai mata uku ko huɗu haka da sauransu. Sannan har ila yau jalabi mai girman gaske wanda akan yi da Suratul Fatiha, sirri ne wanda yake yana da ƙarfi kuma mujarrabi ne. Ranar Lahadi ake farawa. Akwai wanda akan karanta Fatiha kafa 1000, amma ana yin ta aya aya ne. Misali, idan aka karanta Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sai a karanta ta kafa 1000, amma istighfari ake yi. In an yi istighfari 1000, sannan sai a karanta Alhamdulillahi Rabbil Alamin 1000, ranar Lahadi kenan. To ranar kuma a Litinin sai a yi Arrahmanu Rahim 1000, bayan an yi istighfari 1000. Ma'ana an yi istighfari astaghfirullah astaghfirullah ko astaghfirullahil azim an yi 1000, sannan sai a yi Arrahmanu Rahim 1000. Sai ranar Talata sai a istighfari 1000, sannan sai a yi Maliki Yawmiddin kafa 1000. Haka dai ake yi, zai zamanto idan an gama kwana 7 an samu Fatiha kafa 1000, istighfari kuma an sami kafa 7,000. To haka ake aikin. Sirri ne mai girman gaske, jalabi ne akan buƙata, ana yi ana saraka da abinci. Wannan na ba mutane da daman gaske kuma sun jaraba, alhamdulillah, kuma sun yi godiya sosai. Sannan wani jalabin shi ma mai ƙarfin gaske, wanda shi ma ko a cikin azumin akwai wanda suka kira ni suka tabbatar mu da sun jajjaraba, alhamdulillah, sun samu biyan buƙata, sun ga abin alkhairi ba kaɗan ba. Wannan sirrin yana da girma, mujarrabi ne. Yakan fara da haka a qada'il hajati, domin biyan wata buƙata. A yomil ahadi, wato ranar Lahadi, za a karanta taqra'u Alhamdulillahi Rabbil Alamin, za a karanta Alhamdulillahi Rabbil Alamin 1000, sannan sai summa taqra'u Ya Wahabu Habli, sai a karanta Ya Wahabu Habli alfun, ma'ana 1000. Bayan an yi Alhamdulillahi Rabbil Alamin 1000, sai a karanta Ya Wahabu Habli 1000. Yomil isnaini, ranar Litinin kuma, taqra'u Arrahmanir Rahim 1000 alfun, sannan kuma summa Ya Fattahu Aftahli, sai a karanta Ya Fattahu Aftahli alfun, kafa 1000, yomil isnaini kenan, ranar Litinin. Sai kuma yomil sulsa, ranar Talata, Maliki Yawmiddin alfun 1000, wato kafa 1000 kenan. Sai Ya Gani wa Aganani alfun, kafa 1000, ranar Talata kenan. Sannan sai yomil arba'i, ma'ana ranar Laraba, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kafa 1000, alfun kenan. Sannan sai Ya Razzaƙu wa Arzuquni alfun, kafa 1000. Wannan aiki ne na yomil arba'i, ranar Laraba. Sannan sai yomil khamisi, ranar Alhamis, Ihdinas siratal mustaqim ana yin ta alfun 1000. Sai Ya Jawadu Ajwudli, Ya Jawadu Ajwudli ana yin alfun, ma'ana kafa 1000. Wannan aiki ne da akan yi shi ranar Khamisi. Sai kuma yomil juma'ati, ranar Juma'a, siratal ladzina an'amta alaihim alfun 1000, Ya Mu'udi a adini, Ya Mu'udi a adini, akan yi shi ma taqra'u alfun, ana karanta shi kafa 1000. Sannan sai yawmin safti, rana ta ƙarshe, ita ce ranar Asabar, gairar magdubi alaihim waladdallin alfun 1000 za a karanta. Sai Ya Wasi'u Ausi'ini alfun 1000, Ya Wasi'u Ausi'ini kafa 1000. To wannan aiki aiki ne mai girman gaske, kuma sirri mujarrabi da dama jama'a sun jaraba, sun sami fa'ida da kuma dacewa da nasarori insha Allahu Rabbi. Saboda haka za mu takaita a nan insha Allahu Rabbi. Zuwa gaba za mu ɗora game da wasu fa'idoji na sirrin Fatiha, musamman na wasu lalurori na cututtuka, da fannin abin da ya shafi karatu, fahami na karatu, da fannin abin da ya shafi farin jini da ake yi, da fannin abin da ya shafi dafa'i na makiya mai ƙarfin gaske. Duka dai insha Allahu Rabbi za mu ainihin yi bayani nan gaba kaɗan kan wasu fa'idoji. Akwai su daban-daban, sannan da hatimai da ita kanta kowace aya take ɗauka, da sunayen Allah nan suke ɗauka, da yadda ake tasarifi da wannan hatimai. Saboda haka dai a yi ƙoƙari a danna subscribing, kuma a danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda duk sanda muka saki wani sirri ko ci gaban wani sirri za a sanar da ke ko a sanar da kai, domin ka saurara ka amfana. Ta hanyar danna subscribing da kuma ƙararrawar sanarwa shine zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri a sanar da kai, ko kuma muka saki wani bayani na karatu ko wani ilimi wanda zai ƙarar da kai a rayuwa, zai amfanar da kai, za a sanar da kai domin ka sami daman saurara. Masha Allah, alhamdulillah.
Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Kamar yadda na ce dai, lambar mu ta Telegram da kuma shafinmu na WhatsApp ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya amshi ibadun da muke gabatarwa a cikin wannan wata na azumin Ramadan, ya mana maganin duk abin da zai dame mu a duniyar mu da lahirar mu, ya ba mu arzikin duniya da lahira. Gwani Mai Ismi TV.